Na ji wani jahili murakkab cewa duk fitinan zubar da jinin na Boko Haram da shari'an da aka yi ne da ya wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya ce ya wasafa, ya ce fitinan hadisi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Fitinan hadisi manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sauraka an yi wannan ne ce za a yi shari'a don a cuci Kirista, kuma shi kasance kuma da ba iya yinsa ba shine Boko Haram suka fita. Suna gani su ba sa karatu, ba sa karanta tarihi, tura su aka yi. Fitinan iyayen Boko Haram shi ka koma Pakistan, Pakistan kuma shari'an suka yi ne, Pakistan da Afghanistan.
Da Afghanistan.
Da aka yi yaki a can, uwan Boko Haram a can yake, da ƙasashen duniya, hatta Amerika da aka kama mutum a kashe shi a yi wannan shari'an hadisi ne ya yi wannan. Amma muna masa Allah ya isa da suke taba hadisi manzo Allah, kuma muna kai kara su a wajen hukuma. Suna takama cewa hukuma ba zai masu komai ba. Wa billahi azim, hukuma zaman lafiya suke so. Su kowa zaman lafiya, amma hukuma ba zai goyi bayan ku taba annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan wasan yaran ko Kirista ba sa goyi baya ka taba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yaudar kanku kuke yi, za ku dandana kodanku, za ku san cewa kun taba annabi.
Sallallahu alaihi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.